Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an sha ruwa lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an kammala zagaye na uku na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Hukumomi a Gabon sun rufe shafukan sada zumunta a ƙasar. A Najeriya, shugabannin Arewa a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar sun ce lamura sun daidaita bayan wani rikici mai nasaba da ƙabilanci da ya faru a birnin Fatakwal.
Ana zaune lafiya saboda chairman na local government ma ya ce a rufe wannan kasuwar, kowa ya tashi. To ɗazu ma dai na je na biyo wurin, na ga cewa wuri ɗaya wasu dai suna nan, wasu tafi, wasu ba su tafi ba. To amma duk da haka dai ana zaune lafiya, ba wani abu. Gwamnati ta ɗau matakai da jami'an tsaro, an kawo zaman lafiya.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta nemi a sako wani mai rajin kare haƙƙin Falasɗinawa da ke rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta.
'Yan kwanakin nan muka samu labari daga 'yan uwa da abokansa akan cewa shi wannan Abubakar an kama shi, kuma bayan an kama shi tun ranar 10 ga wata, wato yau kusan satinsa ɗaya kenan, sannan ba a ji labarin ko me ake zarginsa da shi.
Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
An kammala zagaye na uku na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Geneva, inda babban mai shiga tsakani na Ukraine Rustem Umerov ya ce an samu ci gaba a tattaunawar wadda Amurka ke jagoranta. Shugaba Zelensky ya ce tattaunawar, wadda aka shafe sa'o'i 2 ana yi a yau Laraba, ba ta zo musu da sauƙi ba. Jagoran tawagar masu shiga tsakani na Rasha ya bayyana tattaunawar a matsayin mai wahala amma kuma mai yanayi kamar na cinikayya ko kasuwanci. Bangarorin biyu sun ce an shirya ci gaba da tattaunawa nan gaba. Sai dai zuwa yanzu babu tabbacin ko za a tilastawa Ukraine sallama ƙarin wasu yankunanta. Kuma wani shiri Amurka ta yi na yi wa Kyiv alkawarin tallafin soji domin a amince da tsagaita wuta. 'Yan sanda a Birtaniya na bincike kan zargin da aka yi cewa Jeffrey Epstein ya yi amfani da jiragensa wajen safarar mata domin yin lalata da su ta filayen jiragen saman Birtaniya. An kuma ƙaddamar da wata ƙungiya domin ta taimakawa masu bincike a wani abu da a yanzu ya kasance bincike da ake yi a hukumance a ƙasar kan alaƙar marigayi Epstein da Birtaniya. 'Yan sanda na nazari kan tashi da saukar jirage a filayen jirgin sama biyu a London da wani a tsakiyar Ingila. BBC ta ruwaito tun a watan Disamba cewa an gano bayanan wasu tafiye-tafiyen jirage da ba cikakku ba har guda 90 da ke da alaƙa da Epstein, inda jiragen suka sauka wasu kuma suka tashi ɗauke da wasu mata da ba a san ko su wane ne ba a matsayin fasinjoji, inda wasu ke ganin suna cikin waɗanda ya ci zarafi. Shugaban kamfanin Meta Mark Zuckerberg zai gurfana a gaban kotu nan ba da jimawa ba a wata shari'a da ake yi a birnin Los Angeles da ke Amurka, wadda ta ɗauki hankali kan yadda amfani da shafukan sada zumunta ke zamewa mutane alaƙaƙai. Wannan ne karon farko da hamshakin mai kuɗin wanda ya ƙirƙiro Facebook zai amsa tambayoyi a wata kotun Amurka kan yadda shafin Instagram mallakin Meta ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwar matasa da ke amfani da shi. Rashin nasara a shari'ar zai zama babbar matsala ga kamfanin, wanda ake ganin hakan zai bayar da damar ɗimbin mutane su yi ta tururuwar shigar da shari'u makamancin wannan. Mai shigar da ƙarar na iƙirarin cewa ta samu matsalar ƙwaƙwalwa sakamakon yadda ta jarabtu da amfani da Instagram da kuma YouTube mallakin Google a lokacin da take yarinya. Kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta sake gindaya tsauraran sharuɗɗa kan Falasɗinawa daga gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye waɗanda za su halarci sallar Juma'a a masallacin Ƙudus a wannan wata na Ramadan. Falasɗinawa 10,000 ne kawai za a bari su shiga masallacin, kuma wajibi ne su samu takardar izini.
Haka zalika, maza da suka wuce shekara 55 da mata da suka wuce shekara 50 da kuma yara 'yan ƙasa da shekara 13 ne za a bari su shiga. Kafin dai harin da Hamas ta kai na Oktoban 2023, dubban ɗaruruwan Falasɗinawa ne ke zuwa sallar Juma'a a masallacin Al-Aqsa a watan Ramadan. Rahotanni daga Najeriya na cewa aƙalla mutum 38 sun mutu inda ake zargi sun shaƙi sinadarin carbon monoxide a wani wurin haƙar ma'adinai a jihar Filato da ke tsakiyar ƙasar. An kuma garzaya da mutum 27 asibiti, wasu daga ciki suna cikin mawuyacin hali. Majiyoyi daga fannin tsaro sun ce wasu daga cikin masu haƙo ma'adinan sun suma a yayin da suke ƙoƙarin tserewa bayan hayaƙi mai guba ya turnuƙe inda suke haƙo ma'adinan. 'Yan sanda sun rufe wurin mai suna kamfanin Zurak da ke yankin Bashar a yayin da masu bincike ke ƙoƙarin gano ta inda sinadarin ya tsiyayo. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To an kammala tattaunawar sulhu ta baya-bayan nan tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Geneva, inda mai shiga tsakani na ƙasar Ukraine Rustem Umerov ya ce an samu ci gaba a tattaunawar tasu. Shi kuwa jagoran tawagar Rasha Vladimir Medinsky ya bayyana tattaunawar a matsayin mai wahala, amma an yi ta ne cikin yanayi na kasuwanci. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Duk da cewa babban wakilin Shugaba Trump na musamman Steve Witkoff ya bayyana kyakkyawan fata kan tattaunawar, sai dai babban wakilin Rasha da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky sun ce tattaunawa ce mai tsauri. Bayan kammala tattaunawar, mai shiga tsakani a ɓangaren Rasha Vladimir Medinsky ya sake komawa inda aka yi taron, inda suka gana da takwaransa na Ukraine na tsawon awa 1.5 cikin sirri, kuma kawo yanzu babu wani bayani da ya fito kan abin da suka tattauna. An yi nasara kan wasu batutuwa, misali kamar batun sojoji, ciki har da wuraren da suke da kuma tsagaita wuta, kamar yadda wata majiya daga ɓangaren diflomasiyyar Ukraine ta bayyana. Sai dai kuma an gagara cimma matsaya kan batun iyakoki, wanda ba za a taɓa cimma tsagaita wuta ba ba tare da an cimma matsaya ba. Dukkan ɓangarorin Moscow da Kiev sun ja daga akan wannan batun. Rasha dai ta kafe kai da fata sai Ukraine ta sallama mata yankin Donbass da kuma Luhansk, wani abu da Ukraine ɗin ta ce ba za ta sabu ba. Duk da yadda zaman ya kasance, wakilin Rasha Vladimir Medinsky ya ce nan ba da jimawa ba za su ƙara wani zaman. Shi ma Zelensky ya ce bambancin ra'ayi da bukatu sun sanya tattaunawar ta yi tsauri. Gabanin sanar da kammala tattaunawar, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da jan kafa a tattaunawar domin kar a cimma matsaya ko kuma kaiwa matakin ƙarshe.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, da 'yan sandan Najeriya ta ce ta samu nasarar bankaɗo wasu wurare da ake safarar miyagun makamai, inda suka kama wato mutane da dama da ake zargin masu aikata miyagun laifuka ne da kuma kwato makamai masu yawa. 'Yan sandan dai sun kai samame ne a wurare irin su Kajuru da Tafa da Igabi da kuma Kauru. Da DSP Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kaduna, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bayan samun bayanan sirri da muka yi na inda wasu mutane suke musamman safaran makamai, musamman masu sun ware wani wuri inda suke kera waɗannan makamai. To wannan Allah ya sanya muka samu wannan bayanan sirri, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Rabi'u Muhammad PSCMNI ya ba da umarnin gaggawa ga shi OC anti-kidnapping domin su shiga wannan yanki su tabbatar da cewa sun yi operation, kuma zuwan suke da wuya Allah ya ba da nasara aka samu kama kusan mutum uku, kuma mun same su da bindigogi akalla guda uku, mun sami AK-47 guda biyu a hannunsu, kuma mun samu bindiga ta kera hannu, mun samu abubuwa da suke kera makaman da su wanda pieces pieces ne wani zubin tun da ka san sukan yi walda ne da sauransu a haɗa bindiga ta hannu.
To kuma bayanai na cewa kafin wannan samame da kuka kai kun kaddamar da wasu ayyuka na sintiri a wasu sassa na jihar Kaduna.
Tabbas tun daga 10 ga watan nan na Fabrairu zuwa 13 ga wata 14 zuwa 15 ma mun kaddamar da samame na kama su wa'innan 'yan ta'adda, wato 'yan bindiga.
Inda Allah ya bamu nasara mun shiga wajen yanki akalla ya kai uku. Da yake mostly wa'innan 'yan bindiga idan sun aiwatar da ta'addancin su sukan koma gari ko su koma wasu wurare haka su je su zauna domin huta, musamman Tafa. Tafa mun samu kama akalla mutum ya kai kusan guda shida wa'inda bandit ne, kuma sun tabbatar mana da duk yanayin operation da suke a wannan wurare, kuma Allah ya bamu nasara muka samu bindigogi a hannunsu. Haka zalika a yankin Kajurun nan dai inda muka yi wannan operation jiya, shi ma Allah ya bamu nasara mun kama akalla mutum takwas, kuma mun sami bindigogi musamman kira AK-47 guda biyu da kira AK-47 ita ma akalla kusan guda huɗu a tattare da su. A cikin kwana 3 nan zuwa 4 mun kama akalla mutum 17. Haka zalika mun samu bindigogi akalla ba a sarrafa ita AK-47, mun samu English made wadda take guda uku, sannan kuma mun samu wadda ake kerawa ta hannu AK-47 din guda bakwai, mun samu English pistol. Sannan akwai masu kawo musu miyagun ƙwayoyi wanda Allah ya bamu nasara hatta ƙwayoyin da suke sha mun samu dami-dami na ƙwayoyi, wato waɗanda suke masu tada hankali in mutum ya gansu. Manya-manyan ƙwayoyi irin wanda ake kiran su kamar irin su tramadol, Valium da kuma irin wiwi da kuma Rohypnol da wasu diyaza, irin manya-manyan ƙwayoyi waɗanda in mutum ya sha su yakan kauda mishi da tunani. Tun farkon abin, tun daga masu shigar musu da ƙwayoyi wanda Allah ya bamu nasara muka je yayin da suke ƙoƙarin baje kolin wannan ƙwayoyi, Allah ya bamu nasara muka same su.
To ya aka kuka kai ga samun waɗannan nasarori?
E, wannan nasarori mun same su ne sakamakon haɗin kai da al'umma suke bamu da kuma bayanan sirri da jama'a suke bamu. Tun daga wannan lokaci muka fara bincike na ƙwaƙwaf ƙwaƙwaf har Allah ya bamu nasara muka cimma wannan maza. Saboda haka shi yasa muke kira ga al'umma da su ci gaba da taimaka mana. Shi harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa, kuma duk inda gari ya zauna lafiya kowa zai amfana da wannan zaman lafiyar. Misali yanzu ga wa'innan duk abin da muka yi mun yi shi ne bisa ga bayanan sirri. Mutane su daina jin tsoron ba da bayanan sirri. Wato in dai ba mutum shine ya je ya faɗi ba kuma ya tabbatar da cewa bayanin da ya ba da bayani ne na gaskiya, ba bayani ne ba wanda zai yi ma wani ƙazafi ko wani abu akasin haka. So mutane sai an cire tsoro, sai an tabbatar da cewa an fito da gaske a yaƙi wa'innan mutane. Kuma ba inda muke fitowa mu ce wane ne ya bamu, ko ga wanda ya bamu, ko ga shi inda yake.
DSP Mansur Hassan kenan mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To har ila yau a Najeriya lamura sun daidaita bayan tashin hankalin da ya faru a birnin Fatakwal na jihar Rivers a makon da ya gabata da ya sanadin mutuwar mutum huɗu. Kodayake 'yan sanda sun ce mutum ɗaya ne aka kashe. Gamayyar ƙungiyar Arewacin Najeriya wato CNG ta nuna rashin jin daɗinta kan tashin hankalin. Ta kuma nemi hukumomi su biya waɗanda lamarin ya shafa diyya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Zuwa yanzu dai ana iya cewa hankula sun kwanta bayan zanga-zanga da ta yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu, kamar yadda wasu rahotanni ke cewa. Ambasada Musa Saidu shine shugaban 'yan Arewa a jihar Rivers da kuma kudancin Najeriya, ya muni ƙarin bayani.
Jiya mun zagaya kasan tuwo da wannan abu ya faru, muna zagaya, abin ba wuri ɗaya ya faru ba, wani ya faru a Girita, wani ya sace mashin, to shine arewa su je suka bi shi wurin gaddama, aka faɗa Allah ka ransa. Ta shi kuma wannan shi ma wani ne yake da wani ya matsa masa, wani mai wulbaro shi kansu yan arewa ne, dan jihar Benue ɗaya dan jihar Taraba, wani ya soki wani a cikin su, shi kuma wannan da aka soka shi ma ya rasu. Waɗannan ƙabilun Ibo kasa su taɓa yi zanga-zanga da aka na end of sun kashe mana mutum ya ɗari nawa a Port Harcourt, da wani abu ya faru su farma yan arewa, to shine suke zanga-zanga suke cewa Hausawa su tafi, Hausawa su tafi. To me ya haɗa faɗa da cewa Hausawa su tafi? Jiya mun je akwai wani kamfani da kira Aliga ta wani ɗan uwanmu, sun je sun faffasa komai, sun ƙone abubuwa da yawa. Kusa da shi akwai wani mai sayar da shi ma sigari profession aka su ma sun kashe shi. Yanzu dai an kashe mutum huɗu dai.
Bayan mutane huɗu da aka kashe, akwai wanda yanzu suke asibiti wanda suka samu raunuka haka?
Wanda suke asibiti da wanda su yawanci su an sallame su.
Kamar daga ɓangaren irin asarar da aka yi, ana iya kista ko ta nawa ce aka yi?
Eh to ba za a ce saboda shi wannan kamfani Alaga asarar da suka yi masa ai ta miliyoyi ne, tun da kamfani ne har da kwantina tina suka ƙone.
Wane hali ake yanzu a wannan gari na Port Harcourt?
Ana zaune lafiya. Saboda chairman na local government ma ya ce a rufe wannan kasuwar kowa ya tashi. To ɗazu ma dai na je na biyo wani wurin, na ga cewa wuri ɗaya wasu dai suna nan, wasu sun tafi, wasu ba su tafi ba. To amma duk da haka dai ana zaune lafiya, ba wani abu. Gwamnati ta ɗau matakai da jami'an tsaro an kawo zaman lafiya, ba wani abu. Kowa na harkokinsa kamar yadda aka saba.
Me kuke ga yana haddasa irin wannan abu?
Eh to, abin da yake haddasa reni ne, saboda shi ɗan arewa iya mutu ba wani abu. Tun daga kafa ACF, tun daga faɗan Jos Kaduna ya zo wannan, tun da lokacin Obasanjo ana kashe 'yan arewa.
Ku shugabannin 'yan arewa da ke wannan yanki, wane matakai kuke ɗauka don ganin cewa wannan abu bai ƙara faruwa ba?
To, matakai ɗaya ne da za mu ɗauka. Lokacin end of SARS an yi, an sake yi, in za su yi bikin su na tuna kafa Biafra, za su ce su zanga-zangar lamana sai su farma Hausawa. Duk abin da za su Ibo sai sun far mana. Ibo ne suke mana, ba wani wata kabila ba. Yan ƙasa ba mu da wata matsala da su, muna tare da su lafiya. To amma mu matsalar mu shugabanni ne ba mu da su na arewa wanda suke kare mu.
An yi magana cewa akwai wata kasuwa da aka yi hasara kayan gwari, kama a taƙaice me ya lalace a wannan wuri?
Kayan tumatir, kankana da shauransu dai, saboda far musu akai. Shauran kuma kasan ana sata, ana lalata kaya. An yi sata da yawa wurin. An ƙone wurare da yawa. A nan kasuwar nan ta oil mill.
Ku za ku neman a biya ku diya ne ko kuna son da wuta ta mutu murhu kawai wani abu ya sake faruwa?
A'a, muna son na ɗaya a biya mu diya, muna son gare sake faruwa. Amma yanzu in an taso mana mu ba za mu bari ba fa. Na riga na ce da mutanen mu in an zo ka yadda aka sheka. Saboda kaga an kashe mu, kaga lokacin end of SARS waɗanda kashe duk mu muka binne su sun kai 50 a trailer park. Har yanzu da hotunan su. Kuma lokacin Buhari ne ba wanda yake wani abu, Buhari ko shi ko wani na kusa da shi ko wani abu. Saboda shi dan arewa iya mutu ya mutu ne, dan arewa baya da wani gata. Shi yasa sai a tashi a far masa a gama. Gabanin arewa abin da ke gaban su mulki, su ba ruwan su talakan arewa. In za su nemi ƙuri'a ne sai su ce suna da majority, amma ba ruwan su da rayuwar dan arewa. Wata ko ba wata ƙungiyar arewa da mai tuna mu a nan.
Hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Rivers ta tabbatar da faruwar lamarin, to sai dai kuma ta sanar da mutuwar mutum ɗaya ne kawai, ba mutane huɗu ba kamar da wasu rahotanni ke cewa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar zaɓen ƙasar ta shekarar 2022 da aka yi wa gyaran fuska. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da dokar. Gyaran dokar ya haifar da zazzafar muhawara a makon da ya gabata bayan wasu al'ummar ƙasar da kuma 'yan majalisa na 'yan wato na jam'iyyar adawa wato sun nuna ƙin amincewa da ɓangaren dokar da ya magana kan tura sakamakon zaɓe ta laturoni. Yanzu ƙarfe 9 ne da wato minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 8 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Sudan, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da asusun neman kuɗi fiye da dala biliyan 1 domin taimakawa 'yan ƙasar Sudan da ke samun mafaka a wasu ƙasashe bakwai. Manufar shirin ita ce samar da kayan agaji ga 'yan Sudan 'yan gudun hijira kusan miliyan 6 a ƙasashen da suka hada da Chadi da Masar da Habasha da kuma Sudan ta Kudu. Ga rahoton Badariya Tijjani Kalarawi.
Daraktan Hukumar 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashi da kudancin Afirka, Mamoudou Dian Balde, ya shaida manema labarai a Geneva, Sudan ce ƙasar da tafi yawan 'yan gudun hijira a duniya, suna tsananin buƙatar tallafi a daidai lokacin da aka samu ƙarancin kuɗaɗen agaji. Balde ya yi kira ga ƙasashen duniya su tallafa da kuɗaɗe saboda mummunan halin da waɗanda aka raba da mahallansu ke ciki. 'Yan gudun hijira sama da miliyan 1.400 suke fakewa a ƙasar Masar. To amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin ya raɓanya hakan har sau huɗu a shekarar 2023. Ƙungiyoyin agaji kuwa sun yi gargaɗin idan ba a ƙara yawan kuɗin agajin ba da kai muhimman kayayyaki da suka hada da kayan abinci da matsugunai da magunguna, to zai yi matuƙar wahala a shawo kan matsalar kwararar 'yan gudun hijirar. A ɓangare guda kuma, hukumar ƙaura ta duniya ta ba da rahoton gobara da ta tashi wadda ta ɗaiɗaita sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Darfur, iyalai kusan 60 ne suka rasa wurin zama. Rahotanni kuma sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne a sansanin Al'omda wanda ke yankin Tawila. Matsugunai 50 ne suka ƙone kurmus, wasu da dama kuma suka lalace. Iyalan da lamarin ya shafa an kwashe su zuwa wani buɗaɗɗen yanki da ke kusa da Tawila. Yaƙin Sudan da ya ɓarke ne tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen RSF a watan Afrilun shekarar 2023.
Yaƙin da ya ajalin dubun dubatar farar hula, an kuma yi kiyasin wasu miliyan 13 sun rasa mahallansu, babu asibitoci ko cibiyoyin lafiya, ayyukan ababen more rayuwa kuwa duk sun durƙushe, babu abinci, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To hukumomi a Gabon sun ɗauki matakin rufe shafukan sada zumunta a ƙasar bisa dalilan da suka kira saɓawa doka da masu amfani da shafukan ke yi a ƙasar. A cikin wani jawabi ta kafar talabijin da mai magana da yawun ma'aikatar da ke lura da lamuran sadarwa na ƙasar Jean-Claude Mendomi ya ce wasu ɓata gari na amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen ɓata sunan gwamnati. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnatin ta Gabon ta bayyana matakin ne da wanda ya zama wajibi domin daƙile ci gaba da yaduwar labaran kanzon kurege da ɓata sunan gwamnati da wasu masu amfani shafukan sada zumunta ke yi ta hanyar yin kalaman ƙiyayya, abubuwan da ke iya zama barazana wajen raba kan 'yan ƙasa. Ma'aikatar sadarwar ƙasar ta kuma ce wannan sabon matakin daƙile dukkan kafafen sada zumuntar na illa ma sha Allahu ne. Hakan dai yasa 'yan ƙasar da dama, musamman masu wuraren sana'o'i da suka haɗa da gidajen sayar da abinci a Gabon, sun fara kokawa akan yadda matakin zai jawo musu hasara. Wani mai gidan abinci a babban birnin ƙasar Libreville ya shaida BBC cewa sana'arsa ta dogara da amfani da kafafen sadarwar irin su Facebook wajen tallata nau'ukan abincin da ya ce kimanin kashi 40 cikin 100 na abokan cinikayyarsa kan iya gani har su yi odarsa, inda a yanzu hakan na neman zama tarihi. Matakin dai ya shafi kafafen watsa labarai na gidajen jaridu da rediyo da talabijin, musamman ta yadda suke yada labaransu, baya ga matasa marasa aikin yi da ke amfani da basirarsu wajen neman kuɗi a kafafen sada zumuntar. Ana dai ganin ƙoƙarin gwamnatin shugaban ƙasar Brice Oligui Nguema zai fuskanci gagarumin matsin lamba daga talakawa. Tun dai a watan Disamban bara malaman makarantu ke barazanar shiga yajin aiki a dalilin ƙarancin albashi da rashin yanayin aiki mai kyau. Matakin ya sami goyon bayan ƙwararru a fannoni da dama, ciki har da na kiwon lafiya, da suka ƙudiri aniyar bin sahunsu. Masu sharhi a ƙasar na bayyana matakin toshe kafafen sada zumuntar da gwamnatin Gabon ɗin ta yi da tauye 'yancin albarkacin baki, wanda ga alama zai haɗu da turjar al'umma.
Rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana kenan. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi shafukan sada zumunta, inda ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta nemi a sako wani mai rajin kare hakkin Falistinawa da ke rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta a jihar Kaduna, Najeriya. Da ikirarin cewa tun makon da ya gabata ne jami'an hukumar tsaron farin kaya suke tsare da Abubakar Affan, kuma a hana lauyoyinsa da iyalansa ganawa da shi. Isa Sanusi shine daraktan hukumar a Najeriya, kuma ya yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
'Yan kwanakin nan muka samu labari daga 'yan uwa da abokansa akan cewa shi wannan Abubakar an kama shi, kuma bayan an kama shi tun ranar 10 ga wata, wato yau kusan satinsa ɗaya kenan, sannan ba a ji labarin ko me ake zarginsa da shi, sannan lauyoyi sun yi ƙoƙari su kai gare shi amma abu bai yiwu ba. To kuma muna ganin cewa irin wannan bai dace ba. Duk abin da mutum ya yi ya kamata a cikin awa 24 a san cewa ga inda yake kuma ga abin da ya sa aka kama shi. To shi yasa muka fito muka nuna damuwa, muka ce bai kamata a yi masa haka ba, kuma ya kamata ita gwamnati ko kuma hukumar DSS da ta kama shi ta sani cewa akwai ka'ida ta ƙasa da ƙasa da dokokin Najeriya cewa idan an kama mutum bisa wani zargi, to ya kamata cikin awa 24 ko a kai shi kotu ko kuma a sake shi, sannan kuma a tabbatar da cewa lauyoyi da iyalinsa za su iya magana da shi.
To ka ce wannan matashi yana hannun hukumar tsaro ta DSS. Shin wani hujja kuke da shi game da cewa su ne suka tsare shi, suka kama shi kuma suka tsare shi?
To, ai ba zargi ba ne, mun tabbatar cewa yana hannunsu. Domin bayan sun kama shi ranar 10 ga wata sun zo gidansa sun yi bincike, sun ɗauki wasu takardu sun tafi da su, don haka ba wai wani abu ne da yake zargi ba, tabbas su suke riƙe da shi.
To kamar menene ake tunanin ya aikata da har kila hukumar tsaron ta DSS za ta neme shi har ma ta kai ga kama shi?
To, mun sani cewa yana rubuce-rubuce musamman ma akan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yankin Gaza da sauransu. Yana rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta na social media. Ba mu san menene dalili ba, amma dai akwai alamun akwai alaka da abubuwan da yake yi. To mu wannan ba shine ma abin da yake jan hankalinmu ko kuma ya ja hankalinmu ba. Abin da ya ja hankalinmu shine Tauye haƙƙi da ya faru. Domin irin wannan idan har babu ma wanda ya san abin da ya faru, sai mutum ajiyan ce ya ɓata ma ba a san inda yake ba. Kuma ya kamata ƙasar nan a daina irin wannan. Idan an kama mutum, hukumar da ta kama shi ta ce mu muka kama shi, muna bincike ga abin da yake faruwa.
Na'am, to ana zargin ya wallafa wasu hotunan Firaministan Isra'ila. To shin kamar ba kwa ganin wannan abubuwan da yake din kamar za a ce raini ne ga wani shugaban wata ƙasa ko kuma wani ɓata suna ko wani abu da ya sa har ƙila za a bincike shi?
Ai abin da ai wallafa Firaministan Isra'ila ba laifi ba ne. Sannan abu ne da ana yin zanga-zanga a ƙasashen duniya ana sa hoton shi. Sannan kuma mun sani akan cewa kotun duniya ta nuna tana neman shi firaministan Isra'ila, tana neman sa saboda zargin aikata laifukan yaƙi. Don haka babu wani abin nan. Kuma ina fata ma ba shi ne dalilin kama shi ba, domin wannan ba laifi ba ne.
To kamar wani mataki za ku ɗauka yanzu idan ba a sake shi ba, ko kuma mene kuke so
To mu dai muna fata za mutane hukumar Najeriya za ta yi abin da ya kamata ta sake shi. Idan kuma ba ta sake shi ba, to akwai dama da yawa da doka ta bayar na a tabbatar da cewa an kare 'yancinsa. A yawanci idan muna kare 'yancin mutane ba ma duba wai ko mai mutum ya yi, abin da muke duba shine matsayinsa na ɗan adam. Idan haka mu abin da muke cewa shine idan ana zargin ya yi laifi, to a kai shi kotu a yi masa shari'a.
Isa Sanusi kenan, daraktan wato ƙungiyar agaji, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Nigeria. Da yanzu haka dai musulmi a Najeriya da Nijar sun kai azumin fari, ga kuma abin da wasunsu suka shaida wa BBC kan yadda suka yi buɗe baki na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Dr. Abdulkadir Kurawa daga jihar Kano. Mun sha ruwa lafiya kuma gari ya yi daɗi, ga kuma babu wahala azumi. Allah Ubangiji ya ɗauke mana damuwa dan alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum, sunana Mamman Sani Dauda Cinwazza daga nan da Magaram. To alhamdulillah, kamar kowa dai za mu ce an sha ruwa lafiya, kuma mun yi buɗe baki da dabino, mun kuma sha kunu, daga baya mun ci salad. Muna yi ma kowa barka da wannan shan ruwa da fatan Allah Ubangiji ya amshi ibadanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Muhammad Daniya. To alhamdulillahi, Allah ya nuna mana mun kai azumin farko na Ramadana. To alhamdulillahi, na buɗe baki da dabino, lemu, kankana, abarba, kayan marmari dai, sai kuma ruwa masu ɗan ɗumi. A kasancewar a yau alhamdulillahi wedan yau ba a yi rana haka nan ba. Su azumin bai yi irin bugu ko wahala ba. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya nuna mana ƙarshen wannan azumi lafiya yadda ya nuna mana farkon shi, ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Ra'ayin wasu 'yan Najeriya kenan kan azumin fari. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Dan wasan Benfica Gianluca Prestianni ya musanta zargin cin zarafin launin fata ga Vinicius Junior na Real Madrid a wasan Champions League a jiya Talata a birnin Lisbon. Bayan wasan, Vinicius ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa masu nuna wariyar launin fata matsorata ne. Yayin da Prestianni ya fitar da nasa bayanin da cewa ɗan ƙwallon tawagar Brazil bai fassara da ta kamata ba kan abin da ya imanin ya ji, ya gara cewar bai taɓa yi wa wani ɗan wasa kalaman wariya ba. Tuni hukumar ƙwallon gaba ta Turai UEFA ta kafa kwamitin bincike kan zargin na Vinicius da nufin hukunta duk wanda aka samu da laifi. Leicester City mai fama da ƙalubale a Championship a bana na shirin baiwa tsohon ɗan wasan Gary Royd aikin sabon kociyanta mai shekara 51 wanda Oxford ta kora a wata 2 baya, har ma ya fara atisaye da 'yan wasa a yau ɗin nan. Kenan Royd ne zai mai gurbin Martin Cifuentes wanda aka sallama mako ukun da ya gabata. Ka yanzu Leicester City tana ta ukun ƙarshe a teburin Championship mai buƙatar maki 14 ta bar matakin da take. Elena Rybakina ta zama ta baya bayan nan da ta janye daga gasar Dubai Open a yau ɗin nan, yayin da Amanda Anisimova da Mira Andreeva suka ci wasanninsu da kaiwa zagayen kwata final. Wadda ke riƙe da Australian Open ta haƙura da wasan saboda rashin lafiya, da hakan ya sa Antonia Ruzic ta Croatia ta samu kaiwa zagayen gaba bayan Rybakina da ta haƙura da wasan WTA 1000. Sauran sun hada da Aryna Sabalenka da Iga Swiatek da Victoria Mboko da Barbora Krejcikova.
To Muhammad Abdu kenan da labarin wasanni. Masu raro, idan kuka je shafinmu na bbchausa.com Babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye shine Tinubu ya sanya hannu kan dokar zaɓen Najeriya ta shekarar 2026. Akwai kuma bambanci tsakanin azumin Musulmi da na Kirista. Wasu raro a nan za mu sallama da ku a madadin Zubairu Ahmad da ya tsara shirin da Fatul Muhammad da ya haɗa mana sauti, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.